Ita coronavirus ba wai suna ne na ƙwayar cutar ba, suna ne na danginta. Idan ka raba ƙwayoyin cututtuka na virus, suna da dangi biyu, da masu sanda ɗaya da masu sanda biyu, wato RNA. To masu sanda ɗayan su ne RNA ɗin, su kuma sukan kasu wajen gida 17. To a cikin danginsu akwai coronaviridae, wato dangin corona. To shi yasa ake kiranta novel coronavirus, sabuwar ƙwayar cuta ta coronavirus, amma ba wai sunan ƙwayar cutar ba ne kanta. Abin da yasa ba a riga an ayyana mata sunan kanta ba, baƙuwar cuta ce a tarihi, an duba ba a taɓa samun irinta ba sai wannan karo na farko.
To kamar ya yanayin ita wannan cuta musamman?
To ita wannan cuta, yadda ka ga mura mai tsanani haka take. Tana sa tari da ciwon kai da zubar majina da kuma ciwon makogwaro da makamantansu. Amma kamar yadda aka saba da mura, to ta ɗan fi wannan tsanani. Sannan tana haddasa zazzaɓi mai tsananin gaske, kuma tana kashe waɗanda tana iya yin kisa. Amma kisan da take yi, kamar a cikin kowane mutum misali 200, za ta iya kashe mutum ɗaya ko ƙasa da haka. To wannan shi yasa ake da saurin damuwa a kanta.
To kamar yanzu da cutar ke zama annoba, waɗanne matakai ne na kariya?
A duk da yake sabuwar ba cuta ce da ba a gano kanta ba, kuma babu allurar rigakafi a kanta, akwai matakai na tsafta wanda za su iya taimakawa. Duk wanda ya ga yana mura, da Allah kada ya shiga cikin taro na jama'a. Ya kamata yanzu jama'a a ba da hutu, wanda duk mura ta kama shi to a bashi hutu ya zauna a gida. Idan kuma gidan nan da mutane ba shi kaɗai ba ne, a tabbatar an buɗe windoji ko ina yadda iska za ta shigo ta fice. Sannan kada a yi kaki da majina ko kuma a shafa majina a hannu a gaggaisa da mutane. Sannan idan duk wanda ya dawo, duk wanda yake tafe, ya yawaita wanke hannu ko kuma a sa wannan hand sanitizer. Sannan i zamana cewa a koda wurare ka je, banda taɓe-taɓe, a dai kafa kafa da hannu, domin duk wanda yana yawan gaishe-gaishe da kuma taɓa masu mura, da nan da nan zai iya shafa fuskarsa ko hancinsa kuma shi ma ya ɗauka.
To ya ita wannan cuta ke saurin yaɗuwa ne?
A cuta ce mai saurin yaɗuwa fiye da yadda ake zato, domin misali idan mutum yana cikin taro ya atishawa, ya kaki, ya tofar, ko kuma ya face majina da hannunsa, to nan take zai iya shashafawa mutane a hannunsu. Ana ganin cewa idan mutum ɗaya ya kamu, cikin yini guda zai iya shafa mutum uku zuwa tara, sannan kuma a cikin kwana 6 zai wannan zai ninninka ninkin ba ninkin wajen hawa tara a cikin ƙanƙanin lokaci.